A hukumance haramun ne yin gangami a nan, amma wannan bai hana dubban mutane fitowa ba don adawa da gwamnati kusan makonni 2 kenan. Mafi yawa matasa ne da ke son ganin bayan gwamnatin Bouteflika da ta kwashe shekaru 20 a karagar mulki.
Le peuple algérien a
'Yan Algeria sun daina jin tsoro, mun fito titi don nuna cewa mun gaji da wannan salon mulki. Muna neman 'yanci ta kowace fuska, har da 'yancin faɗin albarkacin baki, don haka muka zo nan.
Vous le savez très bien, nous la défendons.
Mun zo nan ne domin ganin ƙarshen gwamnati ta kama karya ta masu aikata miyagun laifuka da ke garkuwa da mutane waɗanda ke son ƙaƙaba mana wannan shugaba da ke kan gargara.
Masu zanga-zangar na baƙin ciki da shugaba Bouteflika da na kusa da shi suka yi masa rijista a ranar Lahadi don taka rawa a zaɓen da ke tafe. Shi dai shugaban na birnin Geneva na Switzerland inda ake duba lafiyarsa. Shugaban na kan kujera ne ta marasa lafiya tun da ya samu shanyewar jiki a 2013, ba kuma a ganinsa a bainar jama'a. Martanin da ya mayar game da zanga-zangar kamar dai kullum na son kwantar da hankulan jama'a da cewa zai kira zaɓe nan ba daɗewa ba. Zaɓen da ke mayar da shi kan mulki, sai dai wannan tsari da wuya ya karɓu a wannan karo.
Das Einzige, was funktionieren würde, um die Leute von der Straße wegzukriegen, ist, wenn der Präsident seine Kandidatur zurückzieht.
Abin da zai janye mutane daga tituna shine shugaban ya janye takararsa saboda dalilai na rashin lafiya.
Es kann sein, dass man aus medizinischen Gründen das dann tun wird.
Babu dai alama ta ganin hakan. Algeria na da albarkatu na mai da iskar gas. Sai dai faɗuwar farashin mai a duniya ta shafi ƙasar. Rabi na al'ummar ƙasar matasa ne ƙasa da shekaru 20. Ga rashi na aiki, mutane sun gaji da wannan gwamnati da suke wa kallo ta kasa.
Die Leute sind empört darüber, dass ein Präsident, dessen Umfeld sich über Jahre bereichert hat, der relativ und immer autoritärer doch regiert hat, selbst aber kaum mehr regierungsfähig war, von dem man also nicht wusste, ob er die Entscheidung trifft oder jemand anders, dass der nochmal antritt.
Mutane sun gaji da shugaban da suke gani ɗan kama karya wanda shi da kansa ya sani cewa ba zai iya ba, sai dai na kusa da shi na kwasar dukiyar ƙasa. Mutane sun gaza ganewa ko Bouteflika ne ya nemi a bashi dama ta sake mulki.
A faɗin ƙasar masu zanga-zanga na neman sabuwar makoma yayin da gwamnatin Bouteflika ke neman zuwa ƙarshe. Me zai faru nan gaba shine abin tambaya, 'yan adawa dai na samun sanyin gwiwa. Waɗannan ranaku dai na zama na ɗaukar mataki ga 'yan Algeria.